الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da 30 ga watan 4, shekara ta 2021 ta miladiya. Yau insha Allah za mu yi majalisi na 18 a cikin majalis ɗin da muke na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, a wannan masallaci na Alfurkan. Allah ya kara masa albarka. A wannan gari namu na Kano, Allah ya kara masa tsari da kariya da albarka, da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 69 a cikin tafsirin da muke yi a Suratu Shu'ara. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Amma kamar yadda muka saba, za mu amsa addu'o'i, za mu amsa tambayoyi. Amsa addu'o'i sai Allah. Na'am, wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya kara wa dakta lafiya, amin. Akramakallah, mahaifiyarmu ta tsufa sosai, amma sai take ɗaukan azumi, sai dai da la'asar ta yi sai ta sha ruwa. Abinda ta ce lokacin shan, sai ta ce lokacin shan ruwa yayi. Akramakallah, me hukuncin shari'a akan wannan? Za a riƙa ciyarwa ne a madadinta ko me ya dace mu yi?" Abinda ya dace, ku ƙoƙari ku shawo hankalinta ta yadda ta daina azumin. In ta ce za ta yi zuwa la'asar, ku ƙyale ta ta yi zuwa la'asar din, amma ku rinka ciyarwa a kowace rana, ku rinka ciyarwa, don shine wajibinta. Ba a azumi zuwa la'asar. Amma in ta ce ta dage akan haka kuma ta ki yarda, shi ne lokacin shan ruwanta, ku ƙyale ta ta azumin haka. Amma dai ku yi ƙoƙari ku nuna mata a cewar gashi ana ciyarwa. Allah maɗaukakin sarki shine ya ce a yi ciyarwa ga wanda ya shiga hali irin nata. Akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku gaya mata Anas ibn Malik, shi ma a ƙarshen rayuwarsa haka aka rinka yi. A kullum idan an yi buɗe baki, sai a samu abinci a bama mabukaci, ko a bashi, in za a bashi ɗanyen abinci to mudu 2, rabin kwano, rabin sa'i haka za a bayar na galibin abinci, ko shinkafa ko masara ko wake ko gero ko dabino. In kuma aka dafa abinci ma aka ba ma mutum abinci wanda yake zai ci, abinci dai wanda an san abinci ne, kamar wake da shinkafa da nama, ko abin nan gurasa da miya, ko gurasa da madara, ko gurasa da Coca-Cola ma da lemo. Ba ina yi maki Coca-Cola kiran kasuwa ba ne. Abinda dai zai zamanto wannan bisa al'ada abinci ne, bisa al'adar mutanen wajen abinci ne, za a ce an ba mutum abinci, to in aka yi ya wadatar. Domin a Anas ibn Malik shi a ƙarshen Ramadan sai abinci a gidauniya, a fitar da, a dafa nama, a yi roman nama, a yi roman nama, a hada da gurasa, a tara mutane 30 su ci. Shikenan, a maimakon azumin kwanakin Ramadan ɗin da bai yi ba, wanda Allah ya ɗora masa ya ciyar. To abin da ya kamata ku yi mata kenan. Amma a bita a hankali, in ta dage ta ce dole sai ta yi ɗin, ta yi ɗin zuwa la'asar ɗin. Amma kun san zuwa la'asar ba azumi ba ne, saboda haka wajibinta a ciyar. Ayo, in ta kare, ai dama babu azumi, ai dama aslan ba azumi ba ne, ai dama ba azumi ba ne. Ai wannan an ƙyale ta ne ta ji wannan yunwar don ta rinka jin kamar azumin take yi, saboda ta dage akan sai ta yi, sai ta ji kamar azumin take yi. Amma su sun sani, mu ma kuma mun sani cewa ciyarwar shine wajibinta, kuma shi aka yi mata. Amin. Sannan wannan ya ce, Allah ya kara dakta lafiya da nisan kwana, amin. Muna jin mutane kullum suna yi wa malam tambaya akan abin da ya shafi ta'ammali da riba, ko malam yana iyaka bakin kokarinsa domin amsa musu tambayoyinsu. To shine muke so dokta ya yi kira ga 'yan uwa musulmi domin su ribaci yin amfani da bankunan musulunci irin su Jaiz, Da sauransu. Abin da zai baka haushi, sai ka ga mutum attajiri amma baya amfani da bankin Musulunci, sai dai bankin riba, kuma kullum yana kukan cewa wai yana yi ne a bisa larura. Allah ya saka malam da alkhairi, amin. Wato mu'amalar zamani ta zamanto sai an yi mu'amala da banki, kuma bankunan nan an assasa su zuwa riba. Domin haka musulmi na wannan zamani da malamansu da ƙwararrunsu suka yi ta ƙoƙari har aka fitar da tsarin zamani da za a iya yin banki irin na zamani, amma kuma wanda baya mu'amala da riba. To shine mu ma nan har Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana shi yau kusan shekara 10, shekara 9 kenan da kafa a irin wannan tsari na bankunan Musulunci. To a hakika an san an daɗe ana cikin mu'amala da riba, amma wajibi yayin da aka samu badili, to a hankali a koma ana mu'amala da bankunan Musulunci. Ko da ba a ce mutum ya koma ga baki ɗaya yana mu'amala da bankunan Musuluncin ba, saboda wani hali na buƙata yana sanya shi sai ya bar account ɗinsa a bankuna na riba ɗin. To amma lallai wato don ya nuna ma Allah jalla wa'ala cewa da gaske ƙoƙari yake ya bar mu'amala da riba, to lallai ya kamata ya buɗe account a ɗaya daga cikin bankunan nan na Musulunci da ake da su. Akwai bankin Jaiz, akwai bankin Taj, akwai kuma ma na Lotus kwanan nan zai fara. Sannan akwai SunTrust, akwai wanda yake taga ce, akwai kuma Sterling wanda yake shi ma taga ce. Sannan akwai kuma masu ƙaramin ƙarfi kamar iCare na nan Ƙofar Nasarawa da Tijara na Bauchi da kuma Halal Credit na Katsina. Duk waɗannan bankuna ne da suke da license ɗin mu'amala ta tsarin bankin Musulunci, sawa'un mai ƙaramin banki, irin ƙananan banki, microfinance, ko kuma babban bankin commercial bank. Lallai mutum ya ƙoƙari ya zamanto yana da account a cikin waɗannan bankunan, kuma a hankali yana barin mu'amala da bankunan riba ɗin, yanda wannan abin shine zai ƙarfafa su bankunan Musuluncin ya zamanto kan cewa su ma sun kai ƙarfin da za su zamanto sun tsaya da kafafunsu. Abin da zai baka haushi shine yanzu bankunan da ake mu'amala da su na riba, yanzu kamar ɗaya daga cikin bankunan nan wanda suke na riba ɗin, kusan an san dai duk bankunan riba babu wani banki wanda za a ce musulmi ne suke mallakarsa. Headquarters su duk suna Lagos. Yanzu duk biliyoyin kuɗin da banki irin wannan zai samu a Kano, ba sa bayar da bashi na kashi 1 cikin 100 na dukiyarsu a Kano. A can ƙasashen kudu, a can suke raba dukiyar. Saboda haka ka tattara musu kuɗi ne ka bayar a gina waɗansu. Kuma yanzu abin takaici, da waɗannan kuɗaɗen da suke da su, yanzu an zo an samu kamfaninnika, sai kawai siwo waya sai su tura musu, suna zuwa suna ta sayan filaye, suna ta sayan gonaki da filaye, don ganin cewar musamman jihar Kano da jihar Jigawa a cikin Najeriya gabaki ɗaya suna daga cikin jihohin da suke da aminci daidai gwargwado. Saboda haka suna ta tuttulowa, suna so su mallake ƙasar da kuɗi wanda yake kuɗin mutanen, kuɗinmu da muka bayar, amma mu an hana mu mu ci gajiyar kuɗin, amma an tura shi waɗansu su ci gajiyar. Inda ku da mun sanya a cikin waɗannan bankuna na Musulunci ne, mu dai mu da muke son mu mu'amala ta Musulunci, mu za a zo a bama a kafa mu domin mu ƙarfafa tattalin arzikin namu. Saboda haka wani ɗaya daga cikin abin da zai sanya dan saboda kishi ma ya zamanto cewa kuɗaɗen da muke da su mu sanya a bankunan Musulunci don mu ƙarfafa su, domin su ƙarfafa mu, su ƙarfafa namu tattalin arziki. Amma in kana sawa a nasu bankunan, suna ƙarfafa tattalin arzikin can waɗansu wurare ne, ba ainihin inda aka tattara kuɗin ba. Ina fata a fahimci wannan. Na'am. Mamaya. Eh, na'am. To sannan wannan ya ce, ina roƙon Allah ya ƙara malam lafiya, ilimi mai albarka, Allah ya ƙara rayuwarka, amin, albarka. Tambaya ɗaya, wani lokaci ne idan mutum ya ƙulla ciniki da ɗan uwansa bai halatta ya fasa ba? Idan mutum ya ƙulla ciniki tare da ɗan uwansa, aka ce na saya, aka ce na sayar, to a malamai suna da ra'ayi biyu. Ra'ayin Malik, ciniki ya riga ya kullu daga zarar an yi wannan, tunda Allah ya ce awfu bil uqud, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ku cika alkawari. Saboda haka in dai kace zaka fasa, sai dai ayi iqala, ce to ka fasa, to sai dai ka saya daga wajena, amma na riga na saya, na mallake shi.
In ya so kuma ya ci riba a kanka, ba kuma yadda za ka yi. A wajen Malik kenan. A wajen sauran malamai, a wajen Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, wancan mazhaba ta farko ta Malik da Abu Hanifa, sun ce matsawar ana cikin majalisin za a iya warware ciniki, amma in aka tashi daga majalisin, wannan ya juya, wannan ya juya, kowa ya tafi, to ciniki ya kullu, ba za a iya warware shi ba. Amma in ana zaune a majalisin za a iya warwarewa. Shine ake ce ma khiyarul majlis. Kowanne daga ciki yana da zaɓi. Annabi sallallahu, kuma wannan mazhaba ita ce ta dace da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, albayyani bil khiyari ma lam yaftariqa. Wato masu ciniki, masu kulla ciniki su biyu suna da zaɓi na su zartar da cinikin ko kar su zartar da shi, matsawar ba su rabu ba, matsawar ba su rabu ba, matsawar suna majalisi. Saboda haka idan aka kulla ciniki, aka je aka ce a je a kirawo lauya ya zo ya rubuta deed, ana jira, ana shan shayi, ana ta hira, sai daga baya ɗaya daga cikinsu ya ga kan cewa shi dai cinikin nan gaskiya so yake, baya so a ci gaba da shi, so yake warware. To matsawar ana cikin wannan majalisin zai iya warwarewa. Wannan shine mazhabar Shafi'i da Ahmad, kuma wannan shine mafi rinjaye. Wannan shine mafi rinjaye bisa mazhabar Malik rahmatullahi alaihi, saboda ingancin hadisin da ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kansa Imam Malik ya ruwaito shi. Sai dai da ya ruwaito shi yana ganin aiki da shi bai samu amal, bai samu mutanen Madina suna aiki da mujibin wannan ba, wanda yake kuma a gaskiya shi kansa wannan akwai malaman Madina da suna kan wannan hadisi din. Sai dai haka ijtihadin Malik ne yayi rahmatullahi alaihi, kuma kamar yadda shi kansa Malik din ya faɗa, kowane mutum ana karɓar maganarsa, ana ajiyewa sai maganar ma'abucin wannan kabari sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a nan sai a ajiye maganar Malik, a ɗauki maganar, a tsaya akan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in dai kuna cikin majalisi da aka yi, ana da kowane yana da zaɓin ya warware cinikin in dai kuna cikin majalisi. Haka zalika to idan kuma na ittisali ne fa na nesa, kama alal misali an yi cinikin ta hanyar a tura mail, ta hanyar email, ka tura a turo maka. Masu international ciniki kun san yadda ake irin wannan. To shi menene majalisul aqd din? Menene za a ce majalisin? Idan aka tura mail din shikenan an gama majalisin, an gama majalisi din kenan? Na'am. To ya danganta da irin yanayin majalisin. Idan majalisi ne wanda yake aka yi ta hanyar meeting din Zoom ko ta hanyar Skype ko ta hanyar waya, daga zarar an yanke ittisali, an yanke wannan saduwar da aka yi, to majalisin ya tashi, an gama majalisin. Ba lallai kawai wai ko da daga aika text ko email ba. In aka aika text, aka aika email, kuma ana nan a cikin majalisin, ana nan ana tattaunawa, to har yanzu ana nan a cikin majalisul aqd, za a iya warwarewa ko da an tura da email din. Duk da yake amma kuma wato abin mamaki, dokar da muna tattauna wannan matsalar da lauyoyi suka ce tsarin dokar shari'ar Ingila akan ra'ayin Malik take, ba su da khiyarul majlis, ba su da khiyarul majlis. Daga zarar an yi shi kenan a mu'amala ta kullu, ba wanda yake da ikon warwarewa. Akwai takura rashin khiyarul majlis din, akwai takura. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan, ya kawo mana khiyarul majlis domin ya sassauta ma a kowanne daga cikin bangarori biyu. Sannan tambaya ta biyu ce, ina sayar da kaya ga kastoma na, amma a wani lokacin idan kastoma na yana buƙatar kaya kuma ni ba ni da shi, sai na saya a kasuwa in riba in tura masa, ya ɗora riba ya tura masa. Amma wani lokaci ina amfani da kuɗi na, wani lokaci kuma na karɓa a wurin wanda ya amince min ya bani bashi. Shi menene halaccin abin da na ƙara? Idan yayin da ya ce maka yana so ya saya, idan kun ƙulla ciniki da shi bayan baka da shi, to ka sayar da abin da baka mallaka ba. Amma idan ka ce to zan siyo in turo maka, ka yi alkawari za ka saya, to nan yana da ka za ka iya amfani da wannan alkawarin ka lizumta masa cewa in ka tura masa sai ya saya. To sannan kai kaga a lokacin nan ba kulla ciniki ba, don haka baka sayar da abin da baka mallaka ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana.
To sannan ya je kasuwa ya sa kuɗinsa ya sayo ko ya karɓa a bashi. Ya riga ya karɓi zaman ɗinsa. In ya karɓa a bashi, kaga dole sai ya, ba zai ce zai mayar ma da wancan ba, dole sai dai ya mayar masa akan, sai dai ya je ya biya shi kuɗin, ko kuma ya ce ban samu an saya ba, kayan da na karɓa a bashi zan dawo maka da shi, ka yadda? In ya ce a'a, ban yadda ba, sai dai ka kawo min na saya, ka gaya min abin da in bi ka bashi, sannan kai kuma ni kuma in saya. Saboda haka dai sai ya ci riba a kanka. To idan yayi haka, wannan ya halatta. In bisa haka ne akan cewa alkawari ne yake da shi, ba kulla ciniki aka yi ba, wannan ya halatta. Akwai bambanci tsakanin mutum ya yi maka sautu ka ce to zan kawo maka, wannan alkawari ne, da kuma bambanci akan cewa a nawa za ka saya, ku riga ku kulla ciniki bayan babu wannan abin. Ku kulla ciniki bayan baka da shi, bayan baka mallake shi ba, to wannan shine bai'u ma laysa indak, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabi' ma laysa indak, kada ka sayar da abin da baka mallaka ba. Sannan dama shi wanda na turawa ba abin da zai bani, kamar ciniki muke yi, wani lokaci ma sai na tura masa zan ce ga farashi. Allah ya saka da alheri. To idan dama kun saba kuna irin wannan ciniki kan cewa kana tura masa yana tura maka kaya, kuna da shi duk zaka ɗauka akan alkawari ne. Ba za ka ce ka kulla ciniki din ba sai a lokacin da ka riga ka saya ka tura masa, kafin nan alkawari ne. To sai ya tambaya ta ƙarshe, wai wannan wani mutum ne ya kawo biyan bashin kuɗi da ya ara a gurin mahaifinmu tun kafin kasuwar Dawanau, a yadda ya faɗa, tun kafin abu ne ko me? Tun kafin a buɗe kasuwar Dawanau, a yadda ya faɗa mana tun suna Galadima Road, ₦50. Malam, menene matsayin wannan biyan bashin in aka yi duba da canzawar lokaci? Wato na taɓa amsa fatawa irin wannan, wanda na yi ishara ga cewa taron Majalisar Fiƙihu ta Duniya, Majma al-Fiqh al-Islami, sai da suka yi shekara 12 kafin su ɗauki matsaya akan wannan. Bayan duk shekara 3 ko 4 za a sake kawo musu matsalar, suka kasa ɗaukan matsaya akan wannan. Saboda ƙa'idar shari'a shine ar-raddu bil mithl. Dukkan abin da yake mithli ne, yana da abin da yake daidai shi, to in haƙƙi ya hau kanka a kansa, shi za ka mayar. Saboda haka idan ka karɓi ₦50,000, ₦50,000 za ka bayar. In ka karɓi buhun shinkafa mai kwano 40, buhun shinkafa mai kwano 40 za ka biya. Ba za a koma kima ba sai idan ba za ka iya mayar da wannan abin ba. Saboda haka ko da musamman a mazhabar Malik, ko da kuɗi ne da sarki ya ɓata al'amari da su, ya ɓata mu'amala da su, wannan kuɗin da ka karɓa za ka mayar, wanda ba a mu'amala da su. To saboda wa'annan nusus ɗin shi yasa malaman suka ɗauki lokaci mai tsawo suna ta kai komo. To daga baya dai abin da suka tsaya a kai shine kan cewar idan aka samu karyewar ƙimar kuɗi kuma an samu mu'amala ta bashi, idan aka tashi biyan bashin, to sulhu za a yi. Sulhu za a yi. Asali za a biya daidai kuɗin, amma saboda karyewar kima da canzawar kima, to sai a koma ya zuwa ga yin maslaha tsakaninsu. Maslahar da za su iya yi, za su iya komawa ya zuwa ga su duba abin da ₦50 a wancan lokaci take saya, sai a ga kimarta a yanzu, sai a biya shi wannan. Amma ba bisa tilas ba, bisa maslaha, bisa maslaha, babu lizimtawa. Don saboda a tsare ka'idar shari'a ta arraddu bil almithlu bil mithl, almithlu bil mithl, kar riba ta shiga kuma kar a saba ka'idar shari'a. Saboda haka wannan ₦50 sulhu za su koma su, sai a samu su masu biyan bashi da su magadan da aka kawo kuma kuɗin da aka kawo kuɗin mahaifinsu, sai su kiyasta a lokacin da kasuwar Dawanau take bata koma ba Dawanau ba, take Galadima Road, a lokacin nan ₦50, ₦50 me za ta iya saya? A ₦50 a wannan lokacin, sai a ga kimarta da abin da ake sayarwa, ko kuɗin sukari, ko kuɗin abinci, ko kuɗin fili, Kuɗin ƙasar waje, wanda kuɗin ƙasar waje shi ma kansa da yake shi ma yana tashi yana ƙasa, bai zamanto miƙiyasi ba. Abinda zai fi wajen zamantowa miƙiyasi shine abu wanda yake wato abu wanda yake kadara, wadda take kadara, wadda ko ita ɗin kanta kimarta tana canzawa. Shi yasa wato sai maslaha, in dai adalci ake so bayar da za a yi kai, don kowane abu yana canzawa. Shi yasa ɗin suka ce sai dai a yi maslaha. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce watlu alaihim naba'a Ibrahim, kuma ka karanta musu, wato su waɗanda aka saukar da Alkur'ani, ummatu da'awa, wanda ake musu da'awa da Alkur'ani, wanda ya haɗa na farkon su kafiran Makka da suke neman aya ta zo, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake damuwa cewa ina ma da aya za ta zo wadda za su ji sun durƙusa suna masu ban gaskiya da ita. To ka gaya musu, ka karanta musu naba'a Ibrahim, labarin Ibrahim. Wato an ƙaddamar da shi Annabi Ibrahim, an ƙaddamar da shi kafin al'ummomin da sun riga shi a zuwa. Akwai, za a ambaci mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Hud da mutanen Annabi Saleh, waɗanda duk sun zo kafin Annabi Ibrahim. To me munasabar ƙaddamar da shi? Munasabar ƙaddamar da kissar Annabi Ibrahim shine da'awarsa ta fi kowace da'awa kusa da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda da'awarsa hujjojinta an gina su ne akan hujjojin hankali da lura da tunani, saɓanin abubuwan da su kafirai suke nema a kawo musu na aya. To gashi nan an kawo musu cikin manzanni ba wanda ya zo da ayoyi waɗanda suke masu ban mamaki irin Annabi Musa. Aya bayan aya guda tara ya zo da su ga Fir'auna, wadda kowace ɗaya ta isa ta sa mutane su kaskan da kai, su dukufa, su rukufa, su yi imani. Amma saboda masu ɗabi'ar mukabara, masu ɗabi'ar girman kai da neman jayayya da gaskiya, duk girman aya ba za ta sa su su yi imani ba. To shi yasa aka fara da kissar Annabi Musa. To sai aka biyar da ita da kissar da take kira ya zuwa ga aya amfani da aya da Allah ya dasa a cikin asalin halittar dukkan ɗan adam. Domin addinin Annabi Ibrahim shine addinin fitra. Shi yasa aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Allah maɗaukakin sarki ya ce ba zan ɗauke shi ba har sai na miƙar da karkatattar al'umma da shi, karkatattar addini. Wato addinin Annabi Ibrahim shi aka karkatar da shi, to Allah zai sake miƙar da addinin Annabi Ibrahim da da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake cewa thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Sannan muka yi wahayi gare ka ka bi tafarkin Annabi Ibrahim wanda yake mai karkata ga barin shirka batotar. Sannan a ta fuska ta biyu, bayan cewar shi addinin Annabi Ibrahim da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addini a kowanne daga cikinsu addini ne da aka gina shi a cikin asalin halittar mutum, an sa masa, an dasa masa abin da zai sanya shi ya ba da gaskiya da abubuwan da addinin ya kunsa, saboda ya dace da asalin halittarsa. Za ka ji kana buƙatuwa ka yadda da wannan addinin. To bayan wannan kuma su mutanen Annabi Ibrahim ba ambaci kan cewa an halaka su ba, kamar yadda aka halaka Fir'auna, aka halaka mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Hudu da mutanen Annabi Salih. Ba a ambaci cewa an halaka su ba. Saboda haka kamar alamar an saurara musu, kamar yadda Allah ta'ala ya saurara ma kafiran Quraysh da suke inkarin saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kamanceceniyar ta dace a so mu kaddamar da shi Kafin a zo a kawo sauran annabawa. Annabi Ibrahim shine ake ce ma Abul Anbiya, uban annabawa, saboda dukkan annabawan da suka zo bayansa a yau kusan gabaki ɗayansu, in banda kalilan daga ciki, wato sun zo ne daga tsatsonsa. Shine kakan Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Annabi Ismail. Kuma annabawan Banu Isra'il gabaki ɗaya, gabaki ɗayansu kacibkab ɗinsu tun daga Annabi Yaqub har zuwa Annabi Isa daga zurriyarsa suke, annabawan Bani Isra'il ta hanyar Annabi Ishaq. Annabi Ishaq shine mahaifin Annabi Yaqub, shi kuma Annabi Yaqub shine mahaifin al-asbab, kabilu, iyayen kabilu 12 na Bani Isra'il, wanda a su ne suka zo dukkan annabawan Bani Isra'il suke komawa ya zuwa gare shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab, mun sanya annabci da ilimin littafi a cikin zurriyarsa, a cikin zurriyar Annabi Ibrahim. Allah ya kira shi ummatan qanita. Allah ya yi masa kirarin yabo, ya ce shi al'umma ne mai tsaye a cikin bauta, shi shi kadai al'umma ne. To irin abubuwa da aka yi na kirari gare shi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattakhadallahu Ibrahima khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗi, wato ya ɗauke shi badaɗinsa a matsaya wato ta soyayya keɓantatta gare shi. To Allah ta'ala ya ce ka gaya musu labarin Ibrahim, idh qala li abihi wa qaumihi, yayin da ya ce ma mahaifin babansa da mutanensa, ma ta'budun, menene abin da kuke bauta, me kuke bauta ma? Kamar yadda Fir'auna ya ce ma rabbul alamin, ya ce ma ta'budun. Su ya cancanta a yi musu tambaya da wannan, tunda abin da suke bauta ma mara hankali ne. Ya tambaye su wannan tare da cewa ya san abin da suke bauta ma, bai ce bai soma musu magana akan cewa abin da kuke bautawa ɗinnan gumaka ne ko makamantan wannan ba, sai ya tambayi su su faɗa. Kamar yadda muka ambata kan cewar uslubin annabawa kenan, cewar a zo da shubuhat, kafirai su faɗi nasu, sannan gaskiya ta zo, wato ya zamanto ja alhaq wa zahaqa albatil, a bayyana batil din ya zo, to sannan sai ƙarya ta zo ta rusa shi. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq, wato a jefa gaskiya akan ƙarya sai ta bata, wato sai ta lalata shi. To sai ya ce musu me kuke bauta ma? Nan an ce idh qala li abihi wa qaumihi, yayin da ya ce ma mahaifinsa da mutanensa. Kusan duk a cikin Alkur'ani inda duk Allah yake kawowa na Annabi Ibrahim haka yake faɗa, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Anbiya, walaqad atina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin idh qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun. Haka zalika a cikin Suratul Safat ma, idh qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun. Anan kuma yace idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Sannan wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Duk za a ce li abihi wa qaumihi. Amma a cikin Suratul Ankabut yace wa Ibrahima idh qala li qaumihi ibudullaha wattaquhu. Can ya ce ma mutanensa kadai banda mahaifinsa. Kuma ya yi ma mahaifinsa shi shi kadai a cikin Suratu Maryam, inda Allah ya bamu labari, innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Kaga wanda ya nuna cewar Annabi Ibrahim akwai lokacin da ya fuskanci mahaifinsa kadai da da'awa, akwai lokacin da ya fuskanci mutanensa kadai da da'awa, akwai lokacin da ya hada su ga baki ɗaya ya fuskance su da da'awa. To wanda ya nuna a ciki kokarinsa wajen kiransu ya zuwa ga Allah da kuma dagewarsa akan sai mahaifinsa da mutanensa sun tsira. An keɓance mahaifinsa da ambato saboda shi ne wato mai kula da wajen bautar gumaka, shine wato shine sadinu, wato daga cikin shine shugaban asadana, shine shugaban bokaye wanda suke kula da inda ake bauta. Idan za a kai wani abu na yanka ga gumaka, ta hanyarsa ake kaiwa, kuma shine zai faɗi, shine tafinta na gaya wa mutane abin da gunki ya faɗa. To matsayi shi yasa aka keɓance shi da ambato. To Annabi Ibrahim babu Na'am. Ma hadhihi tamathil, ai dai idh qala li abihi wa qaumihi, ban ce ma za ta abudun ba. Ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun. Ahsant. Na as-safat shine ma za ta'budun. Na'am. Da ma ta'budun da ma za ta'budun duk ma'anar su ɗaya, sai dai tasarrufi ne na Alqur'ani, tunda ma za da ma duk ma'anar su istifsari ne akan menene kuke bauta ma. To da ya musu wannan tambayar, ya tambaye su ne saboda ya sani cewar abin da suke bauta ma bai cancanci bauta ba, kuma ba shi da hankali. Shi yasa ya ce musu tambayar da ma wani menene abin da kuke me kuke bauta ma, wanda daga can ne zai kafa hujja ta fitra, ta asalin halitta, da za ta sanya mutum ya gane cewar abin da ba shi da hankali, ta yaya za a yi ni mai hankali mai da kaina ƙarƙashinsa, zamanto ina bauta masa? Tunda bauta tana buƙatuwa ya zuwa gaban umarni, wanda ba shi da hankali yaushe zai iya baka umarni, kai mai hankali? To ga wani dalili ne na fitra, hankalin mutum da asalin halittar mutum ba za ta sa shi ya wannan ba. To ku ga yanda ya rinka bi da su a hankali a hankali. Qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha akifin. Sai suka ce na'budu asnaman, muna bauta ma gumaka. Wato sun faɗe su da tankiri don su nuna girman su, gumaka muke bauta ma, wato manya-manyan gumaka muke bauta ma. Fa nadhallu laha akifin, sai mu yini muna dukufa a cikin bauta a gare su. Suna wani alfahari da wannan kan cewar wani abin kirki suke yi, har yini suke, har itikafi suke yi. Akifin wato masu dukufa da lizimtar bauta wanda ba sa saurarawa, kuma suna yini akan haka. Abin da yasa aka ambatar da fanadhallu, wato saboda su mutanen Annabi Ibrahim suna bautar wato a rana da wata da taurari, kamar yadda ya zo a cikin Suratul An'am: walaqad atina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Walaqad atina Ibrahim rushd, a Suratul An'am. Na'am. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard. Wannan ayan nake nema. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wal yakuna minal muqinin. Falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaba. Aka fara wato suna da daddare akwai taurari da suke bauta ma, da rana sai suka yi gumaka a matsayin waɗannan taurarin da suke bauta ma da daddare, kan cewa waɗannan gumakan su ne a maimakon su, wanda babban shine wanda yake a maimakon rana, shine babban nasu gabaki ɗaya. To shi yasa suka ce fa nadhallu, ai wato tsawon rana gabaki ɗaya muna dukufa akan bauta a gare su. Qala hal yasma'unakum idh tad'un, sai ya ce shin suna jin ku yayin da kuke bauta musu? Aw yanfa'unakum aw yadhurrun, ko kuma suna amfana ku, wato in kuka bauta musu, aw yadhurrun, ko kuma suna cuta, ko kuma suna cutarwa, wato suna cutar da wanda bai bauta musu ba. To wannan domin shine dalilin bauta, ka roƙa domin za ka shiga cikin buƙata, buƙatar da babu wanda zai fitar da kai, ƙarfinka ba zai iya ba, dabararka ba za ta iya ba, masu taimaka maka ba za su iya ba, sai wanda kake ganin yana da iko. Wanda kake da iko ɗin nan shine wanda kake bauta ma, za ka roƙe shi ya amsa maka. To idan kuka roƙe su, suna jin ku, suna jin abin da kuke gaya musu? Aw yanfa'unakum, ko kuwa suna amfanar ku, ko kuwa suna cutarwa. Nan bai ce suna cutar da ku ba, saboda an san wato ma'ana suna da ikon cutarwa, ko da hakikatan ba su cutar da ku ba, amma suna da ikon cutarwa. Shi yasa ba a dangana, wato ba a ce aw yadurrunakum ba, duk da yake shine maksudin, amma ba a faɗa ba dan ai kinaya kan cewa ko suna da ikon cutarwa. Waɗannan abubuwa guda uku da ya tambaye su, su ne ya amfani da dalili na fitra na wanda mai bauta yake yin bauta da su. To da ya fuskance su da wannan, me suka ce? Sai suka ce qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Qalu bal, suka ce a'a, ko kaɗan, ba sa jin mu, ba sa amfanar mu, ba su da ikon cutar da mu. Shine ma'anar bal ɗin, babu ko ɗaya daga cikin wannan. Wajadna aba'ana laha abidin, mun sami iyaye, kadhalika yaf'alun, mun sami iyayenmu ka haka nan su ma suke yi.
Tunda haka nan suke yi, to mu ma muna kan tafarkinsu. Ko daidai ne ko ba daidai ba ne, abu ne wanda muka ci gado iyaye da kakanni, muna aikatawa irin aikinsu. To shine Annabi Ibrahim ya fuskanci ruguza hujjojinsu. Na'am.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Allah ya ce, ƙala afara'aytum ma kuntum ta'budun. Sai Annabi Ibrahim ya ce, kun ga abubuwan da kuka kasance kuna bauta ma, antum wa aba'ukumul aqdamun, da ku da iyayenku daɗaɗɗun na can da, wato daɗewa, komai daɗewarsu, wannan ba shine yake nuna ingancin abin da suka yi ba. Dan cewa ba ma iyayenku ba, iyayenku na da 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 can da su ɗin, wannan dan cewa sun daɗe a zamani, wannan bai nuna abin da suka yi ingantacce ba ne. Sai ce, kun ga waɗannan da kuke bauta mana da ku da iyayenku daɗaɗɗu, fa innahum aduwwun li, to ku sani cewa su haƙiƙa magauta ne a gare ni, wato abokan gabata ne, ba zan jibince su ba, ba za su jibince ni ba, illa rabbal alamin, sai fa ubangijin talikai, shi kan wannan waliyi na ne kuma zan bauta masa. To sannan me yasa zan bauta masa? Yace allazi huwa allazi khalaqani fa huwa yahdi, wanda ya halicce ni, dan haka kuma shine yake shiryar da ni, wato shine yake shiryar da ni ya zuwa ga dukkan abin da zan rayu akai. To tunda ku shine ya halicce ni, shine ya san, shine ya shiryar da ni ya zuwa ga duk abin da zan rayu akai, ya shiryar da ni ya zuwa ga yanda zan iya shan nonon mahaifiya, ya shiryar da ni ya zuwa ga yanda zan iya magana, ya shiryar da ni ya zuwa ga yin numfashi, ya shiryar da ni ya zuwa ga yanda zan sana'anta abinci, ya shiryar da ni yanda zan yi gida in zauna, duk ya tsara min wannan. To kuma shi ne zai shiryar da ni ya zuwa ga yanda zan bauta masa. Saboda haka wannan ya nuna buƙatuwarsa ya zuwa ga annabci, saboda dalilin halitta ta nuna dalilin ka ya zuwa ga samun annabci, tunda ba zai yiwu a ce Allah ya shirye da kai ya zuwa ga duk abin da jikinka yake buƙata ba, sannan abin da ruhinka yake buƙata Allah bai shirye da kai zuwa gare shi ba. Dalilin halitta shine dalilin aiko annabawa. To abin da Annabi Ibrahim ya soma faɗa kenan, fa huwa yahdin, shine zai shiryar da ni. Su ko waɗannan suna shiryarwa? Ba sa shiryarwa, ba sa ma iya magana, ballantana su san ma abin da za su nemi shiryar ta hanyar nan. Yace wallazi huwa yut'imuni, wanda kuma shine wanda yake ciyar da ni shi kadai, wato ba wani ba, shi shine mai ciyar da ni ba wani, wato shine mai cishe ni mai shashe ni. Kamar yadda ake faɗa a cikin waƙoƙin Hausa, yake cishe ni yake cashe ni. Shine mai ciyar da ni kuma shine mai shayar da ni, wato ba wani ba. Shi yasa ya kawo wallazi huwa, ya kawo da huwa wanda take nuni akan alƙasar, wanda ya ƙunshi raddi akan cewa gumaka ba sa wannan, gumaka ba sa yin wannan. Dalili kuwa, in aka zo aka fara yunwa, shi kansa gunkin lankwame shi ake, musamman idan aka yi gunki na dabino, kamar yadda aka yi gunkin dabino ranar yunwa sai aka haɗa shi aka lankwame aka mai da shi abinci. Saboda haka shi da kansa cinye shi ake, yaushe zai ciyar da kai? To shi ko Allah shine yake ciyar da ni kuma shine yake shayar da ni. Ya maimaita wannan domin ya nuna kowannen su ya kaɗaita da hukunci. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, kuma yayin da duk na yi rashin lafiya shine yake warkar da ni ba wani ba. Kun ga nan yayi ladabi tare da Allah jalla wa ala, bai ce shine yake sanya ni rashin lafiya ba, sai ya koma ya zuwa ga jingina abin ya zuwa ga sababi, domin sababin rashin lafiya yana komawa gare ka ne. Tunda in mutum ya rashin lafiya, in ma ya ci wani abu mara kyau, in ma wani rikicewar tsarin jikinsa, Asbab dai da suke kawowa, sai ya dangana abin ya zuwa gare su, tare da cewa Allah shine yake komai, amma ladubba tare da Allah cewa abu wanda yake abin da ba a so ba a danganta shi zuwa ga Allah. Wal khairu fi yadayka wash sharru laysa ilayka. Alheri yana hannunka, sharri ba a danganta shi zuwa gare ka. Sai ya ce idan ne rashin lafiya to shine yake warkar da ni. Kaga sai ya danganta warkarwa ya zuwa gare shi saboda alheri ne. Kuma a ciki da ya ce fahuwa yashfin, shine yake warkar da ni, ya ƙunshi cewa gumaka ba su da katabus wajen kawo waraka yayin da mutum ya rashin lafiya. Wallazi yumituni thumma yuhyin, kuma shine wanda yake ɗaukar raina kuma yake rayar da ni. Ya ambace shi a cikin wannan mukami, bai ce wallazi huwa yumituni ba, dan babu buƙata, saboda ba su taba da'awa cewa gumaka su suke kashewa ba ko su suke rayawa. Shi yasa bai ce wallazi huwa yumituni ba, saboda a bayyane yake cewa Allah shine kadai yake ɗaukar rai kuma shine kadai yake ba da rayuwa. Saboda haka baya buƙatar ya takidinsa da huwa don ya nuna ya kore shi ga sauran gumaka. Kuma wannan ya ambaci mu ɗaukar rai a cikin ni'imomi, tunda yana mukamin ƙididdiga ni'imomin Allah ne, saboda shine mutuwa ita ce kaɗai wasila haɗuwa da Allah. Sai an mutu ake saduwa ga Allah. Saboda haka ta wannan fuskar ni'ima ce, domin dukkan ni'imar da Allah ya yi ma mutum in ya sadu da shi ba zai same ta ba sai ya rasu, sai ya mutu. Shi yasa ni'ima ta wannan nahiyar, a mutuwa ta wannan nahiyar ni'ima ce. Thumma yuhyin, sannan ya rayar da ni. To kun ga a cikin wannan sannan ya ce wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, kuma shine nake ƙauna ya gafarta mun zunubi na, kuskure na, yawmiddin, ya ranar sakamako, ranar jaza'i. Ya ce allazi atma'u, nake ƙauna, nake kwadayi, nake kwadayi, wanda ya nuna wato ta'arrudinsa ga addu'a, ƙoƙari wato yana roƙonsa ya gafarta masa kurakuransa. To zunubai, azam alkhati'a ma'anarsa zunubi. Zunubi shine saba ma ka'idar shari'a. To annabawa ba sa saba ma ka'idar shari'a, sai dai saboda kaskantar da kai, ko da sun yi wani abu na saba ma makamin annabci, wanda matsayinsu na annabci ya ci a ce wannan abin da suka yi tarko aula, waninsa ya fi shi. To wannan saboda matsayinsu a wajen Allah suke fata, suke kwaɗayi kan cewa Allah ya gafarta musu shi. Wa illa annabawa ma'asumai ne, ba su da zunubai. A kaba'irul zunub Allah ya tsarkake su daga manya-manyan zunubai a wasahi ta kafin annabci da kuma bayan annabci, kamar yadda aka yi ikrarinsa. In kuka kula, abubuwan da Annabi Ibrahim ya ambace su, su ne gabaki ɗaya abubuwan da suke a cikin rayuwar ɗan adam: halittarsa, sannan a shiryar da shi ya zuwa ga abin da duk zai inganta, abin da duk zai rayu a kai, aka koyar da shi. Sannan abin da sai da shi ne rayuwar tasa za ta tsayu, shi ne ci da sha, duk Allah ne ya yi masa wannan. Sannan abin da ka iya samunsa a cikin rayuwa na jirkitar halinsa saboda rashin lafiya, wanda a dawo da shi ya zuwa ga itidali, ya zuwa ga daidaito, shi ma wannan abu ne wanda yake a cikin rayuwar ɗan adam. Sannan kuma mutuwarsa, sannan in kuma ya mutu za a tashe shi. To duk Annabi Ibrahim ya nuna wannan, duk Allah ubangijinsa abin da yake yi kenan. Don haka gumaka sun tabbata abokan gaba ne ko ba abokan gaba ne? Wane ɗaya, wane suke, wanne suke daga cikin waɗannan? Ko ɗaya. Shi yasa ya ce illa rabbal alamin, sai fa ubangijin talikai, domin shine yake yin waɗannan abubuwa. To da ya gaya musu waɗannan, ya yi musu raddi da dukkan waɗannan abubuwa, to sai kuma ya fuskanci Allah da addu'a a irin abin da ya dace mutum ya yi yayin da wato ya ƙaddamar da aikin alkhairi. Ya zo ya yi ma Allah a jihadin da Allah ya ce ya yi na kiran mutane da bayyana musu hujja. Bayan ya bayyana musu hujja, to sai kuma ya nemi a wato ababen nema daga wajen mahaliccinsa, sai ya ce:
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Yace rabbi habli hukuman, ya Ubangiji na, ka bani ilimi, wato kamala a cikin ilimi da aiki, wato hukunci abinda zai shirya ni ya zuwa ga tsayawa da jagoranci akan mutane, jagoranci na adalci na gaskiya. Tunda haka Allah ya yi ma annaba, haka Allah ya sanya annabawa, su ne Allah ya tsayar da su hujja ga mutane don su kai su ya zuwa ga tafarkin tsira. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. To wannan imamar jagoranci shine Annabi Ibrahim ya roƙa, shine aka koya mana mu ma a cikin Suratul Furqan mu rinka roƙon irin wannan, waj'alni lil muttaqina imama, ka sanya mu jagorori ga masu tsoron Allah. Wa alhiqni bis salihin, ka riskar da ni da salihan bayi, wato su ne sauran annabawan Allah, ka sada ni da su. Ka sada ni da su shine wato a cikin salaharsu, wato ni ma na zamanto ina kan tafarkin wato inganci irin na sauran annabawa salihai. Sannan kuma ko kuma wato ka tayar da ni a cikin jama'arsu, wato ka haɗa ni a cikin, wato ka tayar da ni a cikin annabawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka faɗa, ƙarshen abin da ya faɗa, Allahumma ila rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la, Allah ya zuwa ga jama'a maɗaukakiya, ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. To burin annabawa kenan, su zamanto a cikin wannan jama'ar salihai, cewa Allah ka tashe, wato kaga annabawa abin da suke roƙo kenan, Allah ka wato ka tashe ni, ka sada ni da salihan bayi, wanda ya ɗauki ma'ana biyu kamar yadda muka nuna a nan duniya, wato ka sanya ni a cikin aiki irin nasu, ya zamanto ina aiki irin na salihan bayi, wato ba ina, kun ga abin da ya kamata kenan, abin da ya kamata kenan mu rinka yi, ba mu rinka burin mu zamanto celebrity ba. Wanda ya zamanto celebrity to zai tashi tare da celebrity ne, yan ci celebrity din yan wuta ne. Mutum zai zamanto ya Fir'auna ya qudumu qaumahu, a ai su sun sani, masu wanda nake faɗan celebrity din su sun sani, wanda su ne ake ta yada su, su ne duk agent agent na dujal, abinda mutane ba sa ganewa kenan, duk su ne masu yi ma dujal shimfiɗa. To kaga amma su annabawa abinda suka nuna mana a sa wa alhiqni bis salihin, ka sadar da ni da salihai, wato ranar alkiyama sai ka tashe ni tare da annabawa. Kuma tun anan, shi yasa tun anan duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi tafiya da shi daren Isra'i, ya gan shi a sama ta bakwai a Baitul Ma'mur, yana jingina a jikin Baitul Ma'mur wanda mala'iku suke shiga suna fita da cikinsa. Ya same shi, ya gan shi a ƙarƙashin wata bishiya kewaye da shi da ƙananan yara. Aka ce waɗannan rayukan yara ne waɗanda suka mutu ba su kai balaga ba. Ana shi yasa akan ce cikin addu'ar da ake ma yaro in an zo addu'ar gawa a ce waj'alhu fi kafalati nabiyyika Ibrahim, ka sa shi a cikin renon annabinka Ibrahim, wato ka sada shi ya zamanto yana cikin wannan assembly din shi da waɗannan rayuka waɗanda suke ba su taɓa saban Allah ba, tunda ba su balaga ba suka mutu. To kaga yana sama ta bakwai Annabi Ibrahim ya roki Allah wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin, kuma ka sanya min harshen gaskiya a cikin waɗanda za su zo daga baya, wato 'yan baya. Ma'anar harshen gaskiya shine kyakkyawan ambato, kyakkyawan yabo. To shi yasa kuma Allah ya amsa addu'arsa. Babu wanda zai, babu wani wata al'umma da za su ambaci Annabi Ibrahim face da kyakkyawan ambato, face da kyakkyawan ambato. Shi yasa su Bani Isra'il suke kiransa wato the great patriarch, wato uban babban uba, uban annabawa, saboda uban annabawa ne. To Allah ya sanya masa kyakkyawan ambato. Wannan kuma Allah ne kaɗai yake yi. Ka ji duk wanda za a ambace shi sai dai a ambace shi da kyakkyawan ambato. Amma kaga waɗanda kuwa suka yi fito na fito da Allah, sai dai a ambace su da tsoron Allah. Wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan wa yawmal qiyamah ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi Hud. Ga kuma Fir'auna, wa utbi'u fi hadhihi la'natan wa yawmal qiyamah bi'sar rifdul marfud. To haka nan kafirai suke, su sai dai ka ji ana ta tsine musu albarka, an bi la'ana bayan la'ana.
Maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah ta'ala ya ce inna shani'aka huwal abtar, maƙiyinka shine yankake, an yanke masa albarka. Duk wanda zai ambaci Abu Lahab sai dai ya ambace shi da tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Abu Jahal sai dai Abu Jahal sai dai ya ambace shi da Fir'aunan wannan al'umma. To haka nan sunnar Allah ta'ala take. To shi Annabi Ibrahim haka ya roƙa, sannan ya ce waj'alni min warathati jannatin na'im, kuma ka sanya ni a cikin magadan aljannan ni'ima, wato magadanta. Ka san abin da ka samu gado shi za ka yi wadaƙa cikinsa. Abinda aka baka aka ce wannan gadon ka ne, sai kai abinda ka ga dama da shi. To ka sanya ni haka a wajen aljanna, wato yadda zan ni'imtu a cikinta, wato bil haqqi, da gaskiya. Waghfir li abi, ka gafarta ma mahaifina, innahu ka gafarta ma babana, innahu kana min ad-dallin, lalle ya kasance daga cikin batattu. Wato shine ka karɓi tubansa ka yafe masa. Wannan bina'an ya gina ne akan alkawarin da ya masa, ya ce sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafarar ubangijina. Shi yasa ya nema masa gafara. Amma yayin da ya bayyana gare shi cewa makiyin Allah ne, tabarra'a min. Yace wala tukhzini yawma yub'athun, kada ka kunyata ni, wato kada ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni, yawma yub'athun, a ranar da ake tayar da su, shine ita ce ranar alkiyama, ranar da ake tayar da mutane baki ɗaya, ranar da duk wanda ya kunyata ya riga ya kunyata. To Allah kada ka kunyata ni a wannan rana. Yawma la yanfa'u malun wala banun, a ranar da dukiya ba ta amfani, wala banun wala 'ya'ya, illa man atallaha biqalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da tsarkakakkar zuciya, da zuciya mai tsarki. Tsarkakakkar zuciya ita ce zuciyar da ba ta shirka. Zuciyar da ba ta shirka ba ta kuma barin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka rubuto daga waɗansu daga cikin tabi'ai. Alqalbul salim asalin ma'anarsa wato alqalbus sahih, zuciya lafiyayya, ba ta da cututtuka. Menene cututtukan zuciya? Hasada da ƙiyayya da gaba da haɗama da dukkan waɗansu miyagun abubuwa, girman kai, jiji da kai, jin wulaƙanta mutane, duk waɗannan miyagun sifofi. To wanda duk ya zo ma Allah da wannan zuciyar, to wannan a wannan rana wato ba shi da ta cewa. Wanda zai zamanto ya amfanu a wannan rana, wanda ya zo ma Allah da zuciya kubutatta daga waɗannan. Shine hadisin wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ya ce wani mutum ɗan aljanna zai bullo muku yanzu, sai ga wani mutum ya zo. Shine Abdullahi bin Umar ya bi shi gidansa, ya ce sai ya je ya ga abin da yake. Ya je ya yi kwana 3 a gidansa, ya ga shi baya tashi can tsakar dare ya yi sallah, sai idan wajen sudusin dare asuba ta kusa sai ya tashi ya ɗan sallar abin da ya sauwaka a gare shi. Kuma da rana ɗin ba azumi yake ba, ya ga dai ba wata ibada yake mai yawa ba. Sai bayan kwana 3 ya ce kaga na zo ba bakunci ne ya kawo ni ba, ga abin da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ɗan aljanna zai bullo muku, kuma sai ga ka kazo, shi na zo na ga menene aikin da kake yi. Ya ce to ni dai kaga dai yanda ka gani ba wani yawan ibada nake ba, sai dai abu ɗaya, tun da na musulunta in na zo kwanciya zan tsarkake zuciyata daga ƙullatar wani daga cikin bayin Allah musulmi, zan kakkaɓe wata ƙullata da nake ga wani bawan Allah musulmi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da kan cewa wannan ne. To shine alqalbul salim. Yana daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka thabata fil amr wal azimata ala rushd wa as'aluka shukra ni'matik wa as'aluka husna ibadatik wa as'aluka qalban salima wa as'aluka qalban salima. Ina roƙonka zuciya tsarkakakka. Shi yasa kuma yazo a hadisin Abi Dharr a cikin tafsirin walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, idan kuka ga mutane suna tsuwurwurin taskokin zinare da azurfa, ku ku roki Allah qalban salima wa lisanan sadiqa. Shine Ibn Kathir har ya kawo wannan hadisin ana. To kun ga yanda Allah ya gar matsayin manzon Allah sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah. Abubuwan da Annabi Ibrahim ya roƙa, shi sayyidina Rasulullahi Allah cewa yayi masa, cewa yayi masa. Yayin da yace rabbi habli hukuman na ilimi, yace wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ya sanar da kai abinda baka sani ba, falalar Allah gare ka mai yawa ce. Yayin da yace waja'al li lisana sidqin fil akhir, ka sanya min kyakkyawan ambato a cikin mutane yan baya, sai yace wa rafa'ana laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatanka. Duk inda aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai an ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kafirai da suka kawo list ɗin mutane 1000 Da suka fi kowa tasiri a ban ƙasa, farkon wanda suka sa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafirai ne, farkon wanda suka sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce ba su ga wani ba a cikin tarihi wanda ya juya duniya da irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na kaifin hankali. Su kaifin hankali suke gani, ba sa ganin wahayi, wawaye. Amma dai sun ga shahidi din, suka ce irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace da ya ce kuma wala tukhzini yawma yub'athun, kada ka kunyata ni ranar da ake tashin su, ranar alkiyama. Sai Allah ta'ala ya ce yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu, ran da Allah baya kunyata annabi da wanda suka yi imani. Ya bashi kafin ma ya roƙa abubuwan da Annabi Ibrahim ya roƙa. Wannan yake nuna karamar manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Allah ya ba mu cetonsa, Allah ya ba mu cetonsa ranar alkiyama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙon Allah a wannan sa'a da Allah yake karɓan addu'a, sa'ar ƙarshe ta ranar Juma'a, ga shi Juma'a ta biyun ƙarshe a cikin watan Ramadan. Allah ka karɓi addu'o'inmu, Allah ka amsa addu'o'inmu. Akwai wani daga cikin manyan malamai da Allah ya yi masa rasuwa a wannan gari namu, Malam Muhammadu Kani, wanda ake jana'izarsa shekaran jiya ranar Laraba. Muna roƙon Allah, jiya Alhamis, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ya sadar da shi da ceton manzansa sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika akwai wata baiwar Allah, wata likita wadda yatta ɗaliba ce a BUK, an neme ta an rasa. Muna roƙon Allah ya bayyana ta, Allah ya kasance tare da ita, Allah ya kwato ta daga hanyar miyagu, Allah ya kwato ta daga hannun miyagu. Akwai kuma waɗansu daga waje wanda suka nemi a yi musu addu'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'o'insu. Dukkan waɗansu masu waɗanda suka nemi wasicin mai musu addu'a a wannan majalisi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka amsa addu'o'inmu. Allah ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Allah ka yafe zunubanmu. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Akwai 'yan uwanmu a jihar Niger wanda har da wani limami wanda 'yan ta'addanci suka zo suka sanya shi wai dole ya karya azumi, da bai karya ba suka kashe shi. Muna roƙon Allah ya karɓe shi cikin shuhada. Su kuma waɗannan Allah ya sallada rundunoninsa a kansu. Allah, waɗannan masu ta'addanci a gare mu a cikin wannan al'umma tamu, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka fi ƙarfin su, Allah ka sallada rundunoninka a kansu, Allah ka saukar da azabarka a kansu, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yanke bayan su, Allah ka yanke bayan su, Allah ka yanke madadin su, Allah ka dakusar da kaifin su. Allah, wanda suke ƙarfafa su, Allah ka karya su, wanda suke taimakon su, Allah ka watsa aniyar su, Allah ka raba tsakanin su, Allah ka sanya gaba da kiyayya tsakanin su da kuma tsakanin su da masu taimaka musu da shugabannin su. Allah ka ba da nasara akan su ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا ورضنا. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انصر إخواننا المجاهدين يا رب العالمين. اللهم عليك بالطغاة البغاة يا أرحم الراحمين يا قوي يا عزيز. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر إخواننا المقيمين على الاختبارات يا أرحم الراحمين. اللهم وفقهم للنجاح والتفوق برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم اجعلنا في هذا الشهر الكريم من الفائزين. اللهم اجعلنا ممن وفق للصيام والقيام إيمانا واحتسابا، واغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اجعلنا ممن وفق لقيام ليلة القدر. اللهم اجعلنا ممن وفق لليلة القدر يا أرحم الراحمين، واجعلنا من الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.